Sha sara gamji da sassaƙa turan giwa raba gardama.
Iye ga mai jirgin sama kakwa ya yunkuro.
Ɗauke mutane da kaya mai
Sai da ɗan Ibrahim ne guda jiran dubu.
Mai jama'a maƙiyanka sun
A kai takunka daban da sauran.
Ga sukari, ga shinkafa, ga
Allah ya ƙara horewa, Allah ya ƙara arziki. Tunda gaskiya bai mance da Barami ba, gaskiya mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Alheri gadon bacci, ko shakka babu wannan batu haka yake. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda Allah ya albarkace ta da yalwar al'umma, da ƙabilu, da kuma al'adu masu yawa daban-daban. Ƙasa ce wadda ta yi shura wajen tsari da kuma bin doka. Hakan ya sa ƙasar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyoyin Afirka da ke cikin Sahel waɗanda suke da wadata da ƙarfin faɗa aji, kuma take cike da manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan malaman addinin Islama. Wannan tagomashi ba zai kammalu ba ba tare da an haɗa da sunan Alhaji Nasiru Ibrahim, shugaban kamfanin Iya Kabisal da ke Jamhuriyar Nijar. Allah ya albarkaci al'ummar jihar Damagaram da ke cikin ƙasar Nijar da samun matashin ɗan kasuwa, haziki, kuma mutum na mutane, farin ciki Damagarawa, wanda matsalar al'umma ita ce matsalarsa. Babban darakta kuma shugaban rukunin kamfanin Iya Kabisal ya taka muhimmiyar rawar gani wajen ba da gwaggwaɓar gudunmawa don kyautata rayuwar mata da yara ƙanana da kuma marayu. Haka kuma ya ba da tallafi mai tarin yawa wajen bunƙasar ilimi, zamantakewar al'umma ta ɓangarori daban-daban, wanda babban burinsa shi ne kawo ƙarshen matsalolin shaye-shaye a tsakanin matasa da kuma samar musu da hanyoyin da za su dogara da kansu. Kasancewar Alhaji Nasiru Ibrahim mutum ne mai tausayi, yana taimakawa tsofaffi da abin da za su ci da kuma tallafawa matasa da mata da jari domin dogaro da kansu a jihohin Jamhuriyar Nijar.
Ruwan sama mai sauka ka sauka a ƙauyuka har birni, gonaki sun amfana da inda ka je ba a rani. Gaba dai babban rumbu kore yunwa har 'yan rani, rana ta fita kunya gwani ta makarka ake nuni. Mai hidima ga al'umma mai yi dan Allah rabbani, marabarka da kyauta barci sai ba zo da bukatuwa.
Ruwan sama duk mai sha har yau baka daina rawawa ba. Haji Nasiru ɗan Ibrahim taka daban bahagon gulbi. Janar manaja na Iya Kabisal baka rena mutane ba.
Duk da Allah ya ɗaukake shi, yana zaune ne a babban birnin Jamhuriyar Nijar. Hakan bai sa ya manta da Damagarawa ba inda aka haife shi. Haka kuma malamai da sarakuna su ma ba a bar su a baya ba. Su ma sun amfana da irin wannan makamancin tallafi. Haka kuma a cikin wannan wata na Ramadan mai alfarma, babban darakta kuma shugaban rukunin kamfanin Iya Kabisal ya yi shiri na musamman don ciyar da al'umma da malaman addini gami da yanka manyan shanu sama da 10 a duk sati domin talakawa su ci abinci da nama tare da iyalinsu cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Sannan kuma an bi magidanta mata da maza da kuma malaman makaranta lungu da saƙo don raba musu buhunhunan shinkafa da hatsi da siga. Duk a cikin wannan albarka ta watan Ramadan. Wasu daga cikin malamai da iyaye mata da maza da suka amfana da wannan shiri sun yi bayanin jin daɗinsu kamar haka.
Sunanmu, sunan Randa Bakwai da almajiran Randa Bakwai, muna kai dubun godiya bisa kan wannan Nasir Ibrahim da shi da jama'a shi gaba ɗaya suka kawo wannan ziyara. Mun gode, mun gode. Gaskiya mun samu taimako, mun samu shinkafa buhu 10, mun samu hatsi buhu 10, mun samu sukari buhu 3. To Allah ƙara albarka da sunanmu da sunan Randa Bakwai.
An gode, Allah saka da alheri. Allah ya yabƙaƙa.
Masha Allah.
Allah bar dalili.
Amin.
Saboda Barami suna cikin wani ƙarni kuma ka tuna da su, vraiment ba ƙaramar tuna ba ce, kuma wani in Allah da mu ma za mu kama wannan gida insha Allah, kuma ku ne su bai coordinateur za ku haƙuri da zuwa da zawar mu da za mu dinga yi nan.
Da mu saba sosai, mu san juna, mu kama mu ga irin gudunmuwar za mu kawo a Niniya.
Mun gode, mun gode, Allah saka mai da alheri, Allah ka lafiya da alheri. Uban marayu masu uban ma duka ya mishi gabaki ɗaya, duka mun gabaki ɗaya uban masu uba.
Kayan alheri kuma a irin wannan lokacin a azumi. Buhu ɗaya in ka bada daidai yake da buhu 1000 a wani wata.
Masha Allah.
Yanzu buhu uku kuka kawo. Wannan buhun uku daidai yake a wani wata da buhu 3000.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alheri.
Himma ba ta ga rago. Alhaji Nasiru Ibrahim ya ɗauki nauyin saka tafsirin karatun Alkur'ani mai girma a kafafen watsa labarai na talabijin domin isar da saƙon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma. Haka kuma gidajen marayu su ma sun amfana da kayan abinci, sutura da kuɗi domin su ma su yi azumin watan Ramadan cikin farin ciki. Hakika wannan halin dattako ya samo asali ne daga kyakkyawar tarbiyya da addu'ar iyaye da Alhaji Nasir Ibrahim ya samu. Ko shakka babu, Alhaji Nasir Ibrahim jagora ne da ke da hangen nesa mai kuma son ci gaban al'ummar jamhuriyar Nijar wanda ba taɓa samun irinsa ba. Mutum ne da kullum yake cike da damuwa akan yadda zai taimaka wa matasan ƙasar Nijar su ma su zama ana damawa da su a cikin harkokin mulki da siyasa da dukkan wani al'amari na ci gaba mai ɗorewa. Ganin yadda sauran matasan ƙasashen Afirka suka yi musu nisa a harkar siyasa da sharɓar roman demokuraɗiyya, karatu, sana'o'in hannu da dai sauran abubuwan more rayuwa. Babban burin Alhaji Nasir Ibrahim shine makomar jihar Damagaram da ƙasar Nijar baki ɗaya, ta yadda za ta sake ɗaukar sabon saiti wajen farfaɗo da tattalin arzikin jihar da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Al'ummar Damagaram da ƙasar Nijar, ga ɗanku, gogaggen ɗan kasuwa mai arziki, arziki mai kwarjini, mai kuma jini a jika, wanda ya san halin da ƙasar Nijar take ciki, yake kuma da niyyar kawo ci gaba mai ɗorewa a cikinta. Alhaji Nasir Ibrahim, babban darakta kuma shugaban rukunin kamfanin Iya Kabisal, kayi taka kayi ta ragwagen bayi, gaba dai gaba dai, Allah shi da nufi.
Na ce Haji